Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Malam ya ce mana wujubul hadar min riya. Kaga maganar, kaga tanasub ko kaga munasaba, saboda a can an yi alghulu fin niyya, wanda zaka je kai talaffuzi bin niyya zai iya jawo maka riya. Shine anan sai aka ƙara fito ma da abun. Malam ya ce wujubul hadar min riya. Wannan hadisin an fahimci cewa wajibi ne akan mutum ya tsoraci, ya guje ma aikata riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul khafi. Me ash-shirkul khafi? Shine riya. Ko ka daidaita Allah a wajen bayanin manufar abin da ya sa kake wannan aikin da wani. Ka je masallaci, kana shiga sai kai kicibis da babanka. Da za ka zauna ba za ka yi tahiyyatul masjid ba, kana ganin sa a gefe sai ka tashi ka miƙe kai tahiyyatul masjid. Kana zama ka ɗauko ƙur'ani ka karanta. Da aka zo sallar la'asar baya nan, kana shi kana zuwa baka fita ba sai da aka yi iƙama. Ka je a guje da ƙyar ka samu sallar raka'ar ƙarshe. Ana gamawa fit fit ka fito, ka tsaya a majalisa kuna zancen bal. Me kai a nan kenan? Ka gani? Saboda babanka yana nan, kana so ka fito a matsayin mutumin kirki a gurin babanka, ko ba haka ba? To ka gari ya ce wannan. To shine aka ce al-shirkul khafi, shirka ce amma ɓoyayya. To shine ake nufi aka ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul khafi. To wannan hadisin saboda an yi zancen ikhlasi, shi yasa yake magana akan mutum ya nisanci menene, ya nisanci riya. Yace wujubul i'tina'i bi a'malil qulubi wa muraqabatiha. Yace da akwai a cikin hadisin da akwai fa'idar da take nuna ma wajibcin la'akari da ayyukan zuciya da kula da su. An gane? Ayyukan zuciya da kula da su. Menene ayyukan zuciya? Imani. Ko? Imani, ikhlasi, niyya, duk wani yana cikin aikin zuciya. Ko? Kuma dole zuciyar mutum ta, idan kana so ka zama mutumin kirki, dole sai zuciyarka ta gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ala inna fil jasadi mudghatun idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Ko? To kaga idan zuciyarka ta gyaru, ta samu lafiya, kai ma jikinka zai samu lafiya, sannan zaka kasance bawan Allah. Idan kuma zuciyarka bata da lafiya, ba za ka samu lafiya ba. Na haka shi yasa aka ce wajibinka ne ka kula da ayyukan zuciya. Daga cikin ayyukan zuciya wanda suke gyara wa mutum zuciya shine yawan ambatan Allah. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, bismillah ku zauna, ya rawaito mana hadisi yake cewa la yazalu lisanul mu'min, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu lisanul mu'min ratiban min dhikrillah. Ba a so mutum ya daina ambatan Allah har harshensa ya bushe, bakinsa ya bushe. Kar ya bari bakinsa ya bushe, ya ci gaba da ambatan Allah subhanahu wataala. Kullum ya kasance a cikin ambatan Allah, to wannan zai jawo zuciyarsa ta samu shirya. Daga cikin a'malu tazkiyatul qalb shine yawan karanta labaran da suke da mutum yake wa'azantuwa da su. Ka karanta labarin sahabbai, ka karanta labarin mutanen kirki, kaga irin ibadar da suka yi, kuma kaga irin yanayin da suka yi rayuwa da matuƙar wahala don me? Don neman yardar Allah. Sannan ka rinka la'akari da halin mutane yanda yake kasancewa, ka kuma ka kwatanta da halinka. Idan ka ji zuciyarka ta fara bucewa, tafi asibiti. Ka je ka samu wani yana nan ya haɗu da paralyze, abin da yake fata a kullum shine ya samu ya motsa ko sujjada ɗaya ne ya yi wa Ubangiji, kai kuma kana nan a cikin lafiyarka. Ka je ka samu wani yana nan, za ka gan shi gashi nan babba, ya fi ka a shekaru, kana tunanin da a cikin hankalinsa yake zai baka experience, amma ka je ka same shi ba hankali. A ya kamata ka wa'azantu ko? Ka je ka samu wani ka gan shi, ka yi a daidai lokacin da kafarka tana nan lami lafiya, ka je ka samu wani kafafuwan gaba ɗaya an yanke, ba zai iya tafiya ba, sai dai a ɗora shi akan keke ya tafiya. To wannan kaga zai sa ka samu wa'azi, to zai gyara ma zuciya, ka koma ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa sahabbai suka ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya takhawwaluna bil mau'iza, ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yi mana wa'azi dan ya tunatar da mu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zurul qubur fa innaha tudhakkiru bil akhirah, ku rinka ziyara zuwa ga kabarurruka saboda tana tunatar da ku lahira. Duk wani yana daga cikin abubuwan da za su gyara ma zuciya. Daga cikin abubuwan da zai gyara ma zuciya shine ƙoƙarin mujahada, kullum ka rinka yaƙi da shedan dan kai ƙoƙari ka tsarkake niyyarka lokacin da za ka yi aikata wani abu.
Malam ya ce mana annal hijra min biladi shirk ila biladi islam min afdalil ibadat idza qusida biha wajh Allah azza wa jal. Cewa yana ɗaya daga cikin ibadu masu falala da matsayi da daraja shine hijira, amma idan ya kasance hijirar an nufi menene, an sa mata manufa mai kyau, ko bi wajhi Allah ta'ala, bi ma'ana an sa mata manufar neman yardar Allah da neman samun lada a gurin Ubangiji ko. Sannan malam ya ce qala ba'du ahli ilmi, yawa shine ɗazu maganar da na yi, anna hadha alhadith ahad alahadith al-arba'a allati yaduru alaiha ad-din, wa qad nadhamaha Abu al-Hasan bin al-Mufawwiz rahimahullahu ta'ala, fa qala: umdatu ad-din indana kalimatun arba'un min kalami khair al-bariyya, ittaqi shubahat wazhad wada' ma laysa ya'nika wa ammalna bin niyya. To za mu yi sharhin wannan hadisin a taƙaice. Abinda malam ya ce, wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wanda a kansu aka ɗora addini, wanda suka ka zamanto matsayin su ne abun dogaro wajen addini, shine imad, ko suka zamanto kamar ƙashin baya na addini. An gane me yasa aka ce haka? Shine malam ya kawo mana wannan abiyatin, ya ce umdatud dini indana kalimatun, madogara a addini a wajenmu kalimatin ne, ko kalmomi ne guda huɗu, kalimatun arba min kalami khairul bariya, kalmomi ne guda huɗu daga cikin maganganun khairul bariya, fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ittaqi shubahati. Wannan kun san ittaqi shubahati yana ishara zuwa ga wannan hadisi ne? Eh, na wanne? Na inna mal a'mal, inna yawa innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna illa Allah, faman ittaqa shubuhat istabra li dinihi wa man waqa fi shubuhat waqa fi haram. Shi yasa kaga a nan aka ce ittaqi shubuhat. To abu na farko kenan, in ka nisanci shubha, zuciyarka za ta samu lafiya. Duk abin da ake zance shubha da za ta dilmiyar ma da tunani, ta ruɗa ma tunani, ka kasa gane ina gaskiya take, to idan ka tsoraci shubha ka nisance ta, to za ka zamanto kana nan kana zaman lafiya. Shi yasa kuskure ne haka kawai kana, musamman yanzu wannan fitinar ta social media, mutum yana nan ba a san tarihinsa ba, ba a san waye shi ba, haka kuɗin ya zo ya sa malin da hula ya ce ya zama malami, ya zo ya samu ya ta ɗora wa mutane abin da yake ba haka ba. Ko kuma a samu matsala ce minal musallami laha, malaman da sun yi ijma'i akan wannan matsala, shi ya zo ya ce ya saba, ya zo ya ta kawo mutane shubha, ya je rinka ɗauko ra'ayoyin mustashriquna ɗin nan, ko ya ta ɗauko su yana tusa wa mutane, yara ba su sani ba. To duk wani yana daga cikin matsalolin mai ka ɗora wa mutane, kai ma ka nisance su. Haka kawai kana zaman lafiya kana bautawa Allah, sai ka haɗu da wani ya zo ya kawo ma shubha, yana so ya tusa ma shubha, ya ce wai Abu Hurairah radiyallahu anhu ya za a ce ya haddace wannan adadin hadisan a shekara 3? Wai hankali ba zai karɓa ba. Sai dai in shi hankalinsa ne ba zai karɓa ba. Amma kai ka fahimci cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu yayin da yake rawaito hadisi, shi fa ba wai tsayawa yake haddace kamar yadda kai kake haddacewa ba. Labari ne yake faruwa a gabansa live, ga annabin a gabansa, duk kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata hadisi ne. Yanzu da muka gama a tarifin hadisi, to kai imagine, kai ka hango, ka sawwaro cewa kana tare da wani malamin ka tsawon shekara 3, a ce ma duk abin da malamin nan ya aikata ana so ka rawaito shi. Dan Allah, me abun mamaki dan an ce a cikin shekara 3 ka haddace hadisai 1000 ko 3000? Duk kullum kuna tare fa, duk abin da ya aikata fa kai fa hadisi ne. So kake labari ne kai kake so ka rawaito shi. To kaga ashe hankalinsa ne ba zai karɓa ba, amma hankalin masu hankali ai zai karɓa. To a ji tsoron shubha. Shi na farko ya ce ittaqi shubahati, ya ce wazhad wada ma laysa yani. Wazhad, ka kyamaci duniya, ba wai kar ka neme ta ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka nema arziki amma kar ka zama mai kwaɗayin arzikin da zai ɗauke ma hankali ya hana ka bauta wa Allah. An gane? Idan ka nemi arziki, kai koyi da Abdurrahman bin Auf, kai koyi da Uthman bin Affan. Ko Abdurrahman Uthman bin Affan shi kaɗai ne ya menene ya shirya jaishin ma'arakat Yarmouk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm, saboda ya shirya jaishin Yarmouk. Abdurrahman bin Auf yana da dukiya, ɗan kasuwa ne sosai, amma dukiyarsa gabaki ɗaya ta tafi sabilillah.
Ko to irin wannan ake so ka zama. Shi yasa aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Aka ce al-mu'minu al-qawi khairu min al-mu'min ad-da'if. Ka nemi arziki, amma kar ka bari kwaɗayin duniya ya shige ka saboda neman arziki, ka shiga jerin wanda za su rinka zub da jini saboda neman arziki, wanda za su rinka ƙarya saboda neman arziki, wanda za su rinka alghushu a kasuwanci saboda neman arziki. Kar ka shiga jerin wailul lil mutaffifina saboda neman arziki. An gane? To idan ya zama to tazhadud duniya, ka kyamaci duniya, ba zai hana ka ka nemi arzikin ba, amma baka ɗauki kuɗin da kima ba. Idan ka samu kuɗin kawai watsa su kake kai amfanin gabanka. To kaga ka zama baka da kwaɗayin duniya. Kai abin da ka fahimta a neman kuɗi shine ka neme su ka biya buƙatar ka. An gane? Amma shi kuma mai kwaɗayin duniya, a'a, ya neme su ya tara su ya ta ajiye su. Idan aka ɗauki ƙwandala ɗaya ka same shi yana da miliyan 100, amma wai an ɗauki naira 5 yana bala'i. Da akwai irin wayannan mutanen wanda yana da miliyan 100 ya sa ka aiki, sai a ce a cikin aikin nan da kai an samu matsala a kasuwancin nan, an je an duba an rasa naira 1,000 ko 1,500, ya zo ya tara duk ma'aikata a zo a yi ta bala'i. To irinsu ne masu kwaɗayin duniya wanda duniya ta rufe musu ido. To kar ka zama irin wayannan mutanen. Ya ce wada ma laisa ya'nika. To kaga wannan abu na biyu kenan. Na farko ka guji shubahat, zuciyarka ta samu lafiya. Ka guji duniya, rayuwar duniya bata ruɗe ka ta halakar da kai ba. Wada ma laisa ya'nika shine ka ƙyale abin da ba ruwanka, ka daina shiga, ka daina katsalandan kana shiga zancen da ba ruwanka. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ya ƙyale abin da ba ruwansa. Saboda menene? Abin da ba ruwanka zai jawo kai giba, zai jawo kai annamimanci. Wani mutum ya aikata wani abu a can, ya aikata wani laifi, kai me naka a ciki? Sai ka zo majalisa kai ta wannan, kai yaron nan ba shi da mutunci, kaza da kaza da kaza yi giba. Idan da gaske gyara kake nema, kake so a ya faru, ka je ka same shi, ka same shi a gefe, ba a gaban kowa ba. Shi yasa aka ce addinin nasiha, kai masa nasiha, kaza da kaza da kake bai kamata ba. Ka gani? Amma idan wanda shi ne abin da ya kamata. Amma idan zaka ba da labari kai giba, ka je ka yi magana akan ma la ya'nika, ka yi giba. To idan kaga ka guje wa ma la ya'nika, kaga ka kara harshenka, ka kare shi daga cin naman mutane. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. To kaga shine ba za ka samu wannan matsayin ba sai ka zamanto ka gudu, ka guje, ka nisanci abin da shiga abin da ba ruwanka. An gane? Sai ce laisa ya'nika wa ammalna bin niyya. Wannan shine hadisin da yake tare da mu. Kaga hadisin farko shine alhalalu bayyin. Wannan kuma hadisi na biyu wazhad fi dunya, ko? Yawwa. Sannan kuma hadisi na uku da akwai da ma yuribuka ila ma la yuribuk, da akwai kuma min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To hadisi na ƙarshe shine wannan innamal a'malu binniyati. To wayannan abubuwan guda huɗu in dai kana aikata su a rayuwarka to ka tsira. Baka da matsalar zuciya, baka da matsalar kwaɗayin duniya balle ta ruɗe ka ta halakar da kai, baka da matsalar cin naman mutane saboda baka shiga abin da ba ruwanka balle kai giba. Sannan duk abin da zaka aikata kana sa niyya a ciki, kana la'akari da niyya, to zaka zauna lafiya. An gane? To shine abin da ake nufi a wannan hadisin. To a taƙaice wannan hadisin ya kare, wanda yake anniyatu wal ikhlas. Ina fata an fahimce shi ko? To kai tsaye za mu tafi hadisi na biyu wanda shine at-tahdhiru min al-bid'a. Na'am.
Ma'ana mutum ya karanta shi gaba ɗaya tunanin mutum ba zai tafi kan magana hijira da aka yi, hijira ta daga Makka zuwa Madina.
Eh, ba kanta ai daman ita kaga hijira misali aka buga da ita. Misali aka buga da ita akan tsarkake niyya. Ba shi yasa aka ce hajara ila Allah wa rasulihi ba, sai aka ce ka tsarkake niyyarka, kai koyi da manzon Allah da ya samu halinsa a cikin mawuyacin irin, ya samu kansa a cikin wannan mawuyacin halin, me yayi? Sai yayi hijira saboda Allah. Kai ma sai kai hijira saboda Allah, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ake nufi da ila Allah wa rasulihi.
Yawanci wai da ake karanta wannan hadisin sai a ce ai hijira Allah daga Makka zuwa Madina, akwai wanda suka yi dan Allah ba, akwai wanda suka kawo labarin wannan su da wani yana so ya aure ta.
Eh, to kaga duk wannan ba shi ba ne ma'anar. Wannan shine ma'anar. Yawa, shine wannan ma'anar.
Waɗannan duk waɗansu labari ne, shi yasa ni ban bi ta kansu ba. Labarai ne ake faɗa, kuma ka san daman labarin tarihi mawuyacin abu ne ka iya bibiyan komai da komai, ka fitar da ka tantance wanne ne yake daidai da ba daidai ba. Shi yasa ka mai da hankali akan gundarin ma'anar hadisin ka fahimce shi. Ya warware abin nan ɗin ba. Yawwa, ahsantum. Za mu tafi hadisi na biyu, shine at-tahdhiru min al-bid'a, tsoratarwa, karantarwa, faɗakarwa ko a nisanci bida'a. To in aka ce bida'a, me ake nufi da bida'a? Al-bid'a asali a yaren Larabci shine ka kirkira abin da babu shi. To amma wannan ya ƙunshi abu biyu: da akwai al-ijad, da akwai al-ibda. An gane? Al-ijad daban, al-ibda daban. To ku yi sauri da karku abin nan. Al-ijad shine abin da ake jingina wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, wanda shine al-khalqu. Shi al-ijad, kuna ji? A saurara, yana da muhimmanci a fahimta. Shi al-ijad shine a samar da abin da babu shi kuma babu source ɗin a samar da shi. Shine ka samar da abin da babu shi min lashai. An gane? Shi kuma al-ibda, ka samar da abin da babu shi amma da akwai source ɗinsa asali. Shine abin da ɗan adam yake iyawa. Al-ijad ko ɗan adam ba zai iya ba. Wannan shine al-ijad wal khalq a gurin Allah subhanahu wataala yake. Allah Ubangiji subhanahu wataala me ya ce? Ya halicci Adama, ya ce inna mathala Isa ka mathali Adam, khalaqahu min turabin faqala lahu kun fayakun. Ya halicce shi, ya halicci annabi Adama ba uwa ba uba. Dan ya ƙara nuna ikonsa da mu'jizarsa, ya halicci annabi Isa ba uba sai uwa. Ko? Kaga wannan yana nuna mene? Babu su kwata-kwata, Allah ya halicce su. Sama da ƙasa babu su, Allah ya halicce su. Ko? To kaga wannan shine al-ijad, a samar da abin da babu shi min lashe, ba source. To wannan shine Allah Ubangiji subhanahu wataala yake kun fa yakun. Daga lokacin da ya ce kun fa yakun, kawai sai abu yayi. To wannan abu ne wanda Allah subhanahu wataala shi kadai ake jinginawa shi. Shine abin da ake dora shi a ƙarƙashin me? Tauhidur rububiyya. Ba za mu faɗaɗa magana ba a cikin magana ce ta aƙida, malamin aƙida zai zo yau. To amma dai ina so ku fahimci bambanci tsakanin al-ijad da al-ijad wanda yana shiga ƙarƙashin sa al-khalq da kuma al-ibda. Shi kuma al-ibda, wannan ina so muku tariful bid'a min haythu lugha. Shi kuma al-ibda shine mutum ka kirkiri wani abu amma da source ɗinsa, source ɗin asali yana nan, shi ma halittar Allah ne. Kamar misali wannan bencin da kuke gani a gaban ku, menene? Ai katako ne. Me source ɗin katako? Bishiya. Daga ina bishiya? Daga ina aka samu bishiya? Allah ne ya fito da ita, ko? A ƙarƙashin ƙasa kawai Allah ya bata umarni ta fito. Sai kai kuma ka samu Allah ya ma basirar da ka ɗauka ka ƙera ta, ka haɗa ta da kusa, ka bubbuga ta, sai ta koma benci. To a nan kai ka samar da benci, za ce abda'ata, saboda ka samar da abin da babu shi da, amma ba za a ce ka yi ijadi ba. An gane? Ba za a ce ka yi alkhalq wal ijad ba, sai dai a ce abda'ata. To shine abin da ake nufi da al-ibda, saboda al-ibda daga ciki aka samu al-bid'a. Al-bid'a shine ka samar, ka samu, ka kawo wani abu sabo. Shi yasa da aka ce ta'riful bid'a, aka ce ihdathu amrin fi din, ko kuma ihdathu shay'in jadidin fi din. Al-ihdath shine ka samar da abu sabo. Ba ya wuce ɗazu da muke maganar hadisi ba cewa idan wani abu ya faru, abu idza istajadda shay'un min al-ashiya, ana cewa me? Ana cewa abun nan, idza hadatha shay'un min al-ashiya, al-hadath. Zan zo in ce ma a wajen makarantar nan an yi wata gobara mai girma. To idan na zo na baka labari, na baka labarin hadath ɗin abin da ya faru. An gane? To wani abu ne ya faru sabo. To kaga shine ake cewa istuhditha shay'in jadid, istahdatha kenan ya kirkiri wani sabon abu. To shine bid'a, shine ihdathun fid dini, ko ihdathu shay'in fid dini, ko kuma idkhalu shay'in laysa fid din, ko shine asalin bid'a. To shine aka ce ku tsoraci bid'a, saboda bid'a abu ne mugun abu. Akan bid'a aka zana Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, ba abin da yayi. A zamanin Ahmad bin Hanbal, a zamanin Al-Khalifa Al-Ma'mun, akan fitnatul khalq bil Qur'an, bid'a ce. Haka aka zane al-Imam Ahmad, haka aka rasa rayukan manyan malamai a wannan lokacin saboda bid'a. Su kuma masu yi lalle sun yadda da cewa hakan ne gaskiya, saboda shubaha ce ta shige su. Kaga maganar wancan hadisin ko, ittaqi shubahat.
To yana daga cikin babban abin da yake jefa mutum a cikin biɗa, shubaha. Ya samu shubaha, ba zai je ya tambayi malamai su kore masa wannan shubahar ba, ya ɗora wannan shubahar, ya zo ya sa waɗansu ra'ayoyi nasa wanda shi ne ya ga ya kamata, sai ya ƙirƙiri wata sabuwar biɗa ya tabbatar da mutane. Shi yasa aka ce a tsoraci biɗa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe ƙarshe da yana yi wa sahabbai faɗa da yana musu, yana faɗakar da su, me yace? Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun al mahdiyyin min ba'di wa addu alaiha bin nawajid. Kusan me yasa yace wa addu alaiha bin nawajid? Sau da yayi mubalaga, ya nuna cewa mutum ya kamata yayi ƙoƙari. Wa alaikum salam, bismillah. Yayi ƙoƙari ya dage, ya kama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe ta da ƙarfi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya hakhudul kitaba bi quwwa, ka riƙe ta da ƙarfi, ka kankame ta. Shine ishara da yaren Larabci, idan ana cewa mutum, ana so a yi ishara da cewa mutum ya riƙe abu, ya kankame shi, ya kula da shi, sai ya ce abda alaihi bin nawajid. Shine wannan haƙorin guda uku, ai guda biyu na gaba, ka datse su da shi. Sai ce addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur. Kun san me munasaba, me yasa aka kawo wa iyyakum wa muhdathatil umur kai tsaye? Saboda an yi zance akan tamassuki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu biyu ne, kishiyoyi biyu ne. Idan ba sunna ba to biɗa. Kaga babu tsakiya. Shi yasa kai tsaye ana gama zancen tamassuku bi sunnati, sai aka kawo zancen biɗa, sai aka ce wa iyyakum, ku nisanci biɗa, wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kull, kaga shine tarifin biɗa, istihdathun bid-din, sai aka ce wa muhdathatil umur, wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin biɗa. Kaga duk wani abu wanda aka kirkire shi a sabo addini biɗa ne. Waye ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. To ka kalli silsila matakan da aka bi, ƙarshe ina ya kai ka? Ina ya kai? Wuta. To shine zai nuna ma hatsarin biɗa. Shi yasa aka ce at-tahdhiru min al-biɗa.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Wannan hadisin da muke gani, Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito shi. An Aisha radiyallahu anha, ba an Aisha ba, saboda matsala ce nahawiyya ba za mu shiga ba, saboda al-mamnu' min as-sarf ne lil alamiyyati wat ta'nith, yasa aka ce an Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisin. Ita ma wanda ya karbo hadisin da gurin Aisha ya amfani da ana. Mun yi magana akan ana a darasin da ya gabata. An Aisha radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha za mu fara da ita, ita ce rawiyar hadisi. Aisha radiyallahu anha ita ce Aisha binta Abi Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, As-Siddiqatu bint As-Siddiq, At-Tahiratu Al-Afifa. Ita ce wata aka burri'at min fawqi saɓa samawatin fi ayatin tutla ila yawmi an taqumu as-sa'a. Ita ce ahabbu an-nisa'i ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mathalu Aisha kamathali Aisha ala sa'iri nisa'i al-alam kamathali Atharidi ala ta'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Amr bin al-As lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarairayarsa da bishasha da sakin fuska, sai ya zaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa, yafi son sa akan kowa. Sai Annabi sai ya bari da mutane suna zaune dan ya samu wannan falalar. Ku duba ku ga irin labarin da ake bayarwa, yanda alaka take kyakkyawa tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce wai mutum wai hankalinsa ya karɓa, wai wayannan bayan Allah su ne suka ci amanar manzon Allah bayan rasuwarsa. Dole wannan magana ta ma ciwo. A ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa: "Ya Rasulullah, man ahabbu nasi ilaika?" Saboda yana kwaɗayin a ce shi ne. Faɗar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, me ya ce? Yace: "Aisha radiyallahu anha." Sai ce: "A'a, ya Rasulullah, minar rijal." Sai ce: "Abuha." Kaga ya kaddama zancenta akan zancen babanta ko? To ba komai ba ne yasa ya haka, dan ya bayyana soyayyarsa ga Aisha radiyallahu anha. Shi yasa malamai da yawa suke cewa ahabbu nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ilayhi. Kuma wannan kar wani ya fahimci irin mummunar fahimta, waɗansu su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi adalci ba. Nan ba babun adalci ba ne. Idan mata kake wa lecture, ka faɗa musu komai ka faɗa musu, ba lalle su yadda ba. Amma babun adalci yana babun cewa menene? Zancen ciyarwa, tufatarwa, kula, ba ta kulawa kamar yadda zaka ba ɗaya matar taka kulawa ko? Amma zance na zuciya ya fi ƙarfinka, ba kai ne kake control ɗin zuciyarka ba. Shi yasa Allah shi kansa ya ce ba zai kama ka ba da mailanil qalb ko? Shi yasa Allah ya ce fala tadharuha kal mu'allaqa, ya ce kar ku ƙyale ta a gefe. Shi yasa idan mutum yayi amarya ya manta da uwar gida ko wata da watanni ba zai je ya kula ta ba, duk daɗi yana can. To shine ba a so kai la tadharuha kal mu'allaqa, ka kula da ita yadda kake kula da waccan, kai mata adalci yadda kake. Ka sai mata lace ɗin 50,000, waccan ma ka sai mata. Idan baka da kuɗi to kar ka sai na hakan, ka sauko. Ka ajiye mata shinkafa mai kyau wacce aka zo daga wacce a can, waccan ma ka ajiye. Ka sai mata takalmi mai tsada, wannan ma ka ajiye. Haka malamai suka ce abin da waccan za ta ci shi wannan za ta ci. To wannan shine adalci. Abinda wannan za ta sa shi waccan ma za ta sa. Sannan maganganu na faranta rai, yanda za ka gaya waccan, wannan ma haka za ka gaya mata. Kar ka, me yasa aka ce namiji aka bashi sulta da kiwama? Saboda namiji yana fin ƙarfin zuciyarsa, emotion baya ɗaukar sa ya sa shi ya aikata ba daidai ba ko? Zai iya jin a zuciyarsa ya fi son waccan, amma zai iya dagewa idan ya zo gurin wannan ma ya faranta mata rai, ita ma ya gaya mata cewa ya faɗi menene, ya faɗi ɓangare na halayenta masu kyau tunda tana da shi. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba? Duk matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurin ta sai ya yaba mata, ya zaɓi siffofinta na gari ya faɗa, kuma tana da shi, ya manta da wa'ancan marasa kyau. To wannan shine adalci. Amma zuciya, control da zuciya, wannan ba a hannunka yake ba. Kuma ka duba adalcin Allah, ya sa shi ita kanta soyayyar a zuciya tana iya canjawa, ko ba haka ba? Tana iya zancawa saboda lokaci, mashaa'ir ta tabaddal. Zaka ji yau ka fi son wannan saboda ta aikata ma abin da kake ko ta bi umarninka, wani abu ya faru na matsala, sai ka ji kuma a yau baka tare, ka fi son waccan ta tsakiya ko? Saboda duk a raba adalci, namiji ne zai iya irin wannan, amma mace ba za ta iya ba. To don haka kar a ce fahimci cewa dan an samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasrihi cewa ya fi son Aisha, kamar a tuhume shi da rashin adalci ba. Wannan ba shine babin adalci ba. A sannan Aisha radiyallahu anha ita ce aka tuhume ta da abin nan, hadithatul ifk ko? A wata tafiya da aka yi ta gazuwa, aka yi rashin sa'a da akwai sahabin da ya zo, na manta sunansa, ya zo ya same ta a jeji, shine har yayi hauƙala ce la haula wala quwwata illa billah. Safwan bin Mu'attal ko? Ahsantum, na tana Safwan bin Mu'attal ya same ta a wannan har yayi hauƙala ya ce la haula wala quwwata illa billah. Iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, ita kuma ta faɗi, sarƙar ta ce ta faɗi, ta tsaya nema. Da ya ganta bai ce mata komai ba. Fa anakha bi rahilatihi, shine ya saukar da raƙuminsa. Bata ce masa komai ba, ita ma ta haukar raƙumin nan ta shiga cikin haudacin da yake cikin raƙumi, yake jan igiyar raƙumin da ƙafa har suka shigo Madina. Suna shigowa Madina, babban rashin sa'ad da aka shine aka samu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqina, sai ya fassara wannan zancen ya je ya yaɗa shi. Kuma daman ɗabi'ar ɗan adam ce, ɗan adam ya fi ƙaunar labarin fadiha da a ce an samu wani da laifi mara kyau ya ta yaɗawa, ya fi jin daɗin ba da wannan labarin. Kaga shi yasa aka ce menene, da ma yuribuka ila ma yuribuka. Aka ce min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'lam. So da in kana tsoma bakinka a ciki, dole zaka zalunci mutane. Abin baka gani ba da ido, an baka labari, kai ma ka je ka dorar. To kai shiru da bakinka.
Shine abin da ake nufi. To kaga da ya je ya yaɗa irin wannan hadisar, abin ya yi tsanani har Aisha radiyallahu anha Annabi ya ce ta tafi gida, saboda ya rasa yadda zai yi. Annabi ne, ibtila'i ne. To amma da Allah ya tashi saboda adalcinsa dan a ƙara fito da matsayin Aisha radiyallahu anha, fa unzilat ayatin tutla ila yawmi an taqumu sa'a. Ga sunan a suratu An-Nur ko? To kaga wannan ya fito mana da matsayin Aisha radiyallahu anha. Manya-manyan malamai suna magana a kanta. Ɗaya daga cikin manyan malamai ya ce, Aisha radiyallahu anha da na karanta tarihinta sai na samu cewa komai ta iya. Tana da ilimi a lugha, tana da ilimi a adabi, tana da ilimi a tibb, tana da ilimi a fiqhu. Sahabbai sun kasance Aisha radiyallahu anha tana zama ta sa labule su je su karɓi fatawa a gurinta. Shi yasa ake ce mata mata ce mai hikima, ga hikima ga ilimi. Wannan ilimin yasa ta zamanto tana da hangen nesa, radiyallahu anha. Saboda haka wannan shakhsiyar dole ta zamanto ita ce ta zamanto abun koyi a wajen matanmu, saboda ita ce masoyiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ta baiwar Allah, ga ta ta bautawa Allah, kuma ta bar tarihi mai kyau a bayan ƙasa. To ita ce ta rawaito mana wannan hadisi. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Afwan, na manta an ce ta shekara ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira ko? Waɗansu suna cewa 53, waɗansu suna cewa 57, amma ashharur riwayat ya tafi akan cewa ta rasu a shekara ta 58, kamar yadda malam ta 57 ko? Ta 57, da akwai magana akan 57, da akwai magana akan 58 da kuma 53. To al-aqrab shine 57 kamar yadda malam ya faɗa mana. To wannan at-ta'rifu bir rawi kenan. Tace Aisha radiyallahu anha qalat qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man, a yaren Hausa idan aka, a Larabcin aka ce man, a Hausa zaka fassara ta da wanda. An gane? Man ahdatha fi amrina hadha, wanda ya kirkiro mana wani sabon abu ya shigar da shi cikin wannan addinin namu. Amrina a nan abin da ake nufi da shi addini, hadha wannan addinin namu. An gane? Wanda ya kirkiri wani sabon abu ya shigo mana da shi cikin wannan addinin namu, ma laysa minhu, baya daga cikinsa, fahuwa raddun. Fahuwa raddun a nan abu uku ake nufi da shi, abu biyu kai. Fahuwa raddun, mu da ya kirkiro mana wannan mi watsi da shi, mi fatali da shi, ba ruwanmu da shi, ba za mu yi aiki da shi ba. Fahuwa raddun, Allah zai yi watsi da shi, ya yi fatali da shi, ba zai karɓi ibadarsa ba. An gane? Shine fahuwa raddun. Wa fi riwayatin ukhra, kaga a nan sai aka faɗi kuma da wani lafazin wanda ya fi fitowa kuru-kuru, ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani abu wanda baya cikin addinin mu, to ai watsi da shi. An gane? To nan shine zai fito ma da cewa al-ihdathu fi din shine bid'a. Ka kirkiri sabon abu ka shigar da shi cikin addini shine bid'a. Ubangiji subhanahu wataala da kansa fa a cikin ayoyin ƙarshe da aka sauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ne ya ce ya yadda da matsayin musulunci shine matsayin addinin ku, kuma ya ce ya kammala muku wannan addinin. Akmaltu al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Saboda addini, kaga a nan ishara ce na kan cewa addini ya zo ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da saƙon da aka ce ya isar, ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Wa raditu lakum al-islam dina, aka ce kuma Allah subhanahu wataala da kansa ya ce ya yarje muku addinin musulunci shine addinin ku. Kaga wayannan abubuwan guda uku su ne manyan dalilai da suke nuna ma kurukuru hatsarin bid'a da haramcin bid'a. Allah ne ya faɗa ya ce wannan addinin kuma an sa masa iyaka ko gashi ga yanda yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana shi, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce da shi din ya yarda, kuma ya gaya mana cewa cikakke ne wannan addini. Kaga baya buƙatar ƙari, baya buƙata, tunda baya buƙatar ƙari kwa min babu aula a san cewa daman ba za a yi zancen ragi ba. Sannan ya ce ya yarda da shi. Sannan haka ma bai isa ba, a wata ayar aka ce wa may yabtaghi ghayra al-islam, ku saurari wannan, wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Aka ce duk wanda ya ɗauki wani addinin ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓi wannan addinin ba, yayi watsi da shi kuma ya halaka a rayuwar lahira.
To kaga wannan ya nuna mana cewa lalle mummunan abu ne ka kirkiri bid'a. Kun san me bid'a take nuna? Shine abin da na faɗa ɗazu, kaman ka yi wa Allah iya yi ne. Allah ya ce ma ga abin da za ka yi, kai ka zo ka ce a'a, kai kana tunanin kaza ya fi maka maslaha. Kai waye? Allah ne ya halicce ka, gashi ya bayyana ma atwarul khalq, lasta bi shay, kai ba kawai ba ne a wajen Allah. Kuma mutum ba zai gane haka ba sai lokacin da kaga wani ya shiga cikin ibtila'i. A cikin sakan 2 kana da isasshiyar lafiyar ka, Allah zai iya mai da kai mu'aq, baka motsi. Ya tuna da halin, ya tuna da yanda Allah ya halicce shi, ya daina yi wa Allah katsalandan a lamarin addini. Shi yasa malamai suka ce al-aslu fil mu'amalat al-ibaha wal aslu fi al-ibadat al-man'u, al-man'u al-hadr. Shine cewa su ibadu idan mutum ya zo zai yi su, asali an hana ka yi wata ibadar sai an baka umarni ka yi. An gane? Shi kuma mu'amalat da muke na yau da mu, mu'amala na yau da gobe, mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta menene, ta zamantakewa, duk wannan al'aslu fi hal ibaha. Asali komai ana gina shi ne a wannan mu'amalatin akan halacci, sai idan dalili ya haramta shi. Idan ka kalli mu'amala ta kasuwanci, ai Allah ya faɗi ka'idodi na haramta na waɗansu abubuwa da Allah ya haramta a babin kasuwanci, wanda ba su kuma babi ne buɗaɗɗe wanda ya halatta. Ko? Shi yasa ku gane bambanci tsakanin bid'a da tsakanin abubuwan da zai faru. Ɗaya wani a jiya wani a wancan ajin ya tambaye ni, ya ce menene bambanci tsakanin ibda fil kaun da kuma al-ibda fil din? Al-ibda fil din shine wannan da muke magana, shine al-ihdathu fil din, shine bid'a. Al-ibda fil kaun kuma ba al-ibda fil kaun ba, afwan, shi ma maganar da ya faɗa wannan kuskure ce. Al-ibda fil kaun da yana cikin halittar Allah. Abin da yake so ya ce al-ibda fid dunya, menene abubuwan da mutum zai kirkira a duniya na ci gaba? Ga sunan da yawa. Da ba mota, an yi mota, aka zo aka yi jirgi, aka yi jirgin ƙasa, aka yi na sama, aka yi na ruwa. Ko da ba waya, aka yi wayar babba, aka yi ta gida landline, aka zo aka koma wayar hannu karama, yanzu an koma babba, an koma touch screen, an koma mai duka shi. Technology yana ta zuwa, baiwa ce Allah ya bawa mutane. Kuma Allah duk da haka ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ilimi ne Allah ya bawa mutane, suna nan suna ta yi. To wannan ba shi ake nufi ba, wannan duk yana cikin mu'amalar duniya. Yanzu dan mutum ya kirkiri waya, sai a ce ya aikata haramun? Ba za a ce ba. Al'aslu fihi ibaha. Ko yanayin yadda za ka yi amfani da shi shine zai nuna cewa haramun ne ko ba haramun ba ne, amma asali ya halatta. Ko an kirkiri jirgi, kaga ba za ka ce haramun ba. Mu'amala ta kasuwanci, a da idan mutum zai kasuwanci dole sai an samu majlis al-aqd, an zo an yi sigatul ijab wal qabul. Ko an ce bi'tuka hadha al-kitab bi 5 riyalat, ishtaraitu, qabiltu hadha al-kitab wa ishtaraitu bi 5 riyalat, ka ɗauki riyal 5 ka bashi, ya baka littafin, ka bashi kuɗi, ko kun rabu. To amma yanzu zaka iya buɗe website, gashi nan, ka buɗe Amazon, ka buɗe Jumia, ka buɗe gasu nan da yawa irin sunun su ne duk ka buɗe, za ga hotunan abubuwa, kai clicking a kai, zai shiga ya nuna ma hotunan abubuwan da ya yake ta kowace fuska, ya rubuta ma muwasafat a ƙasa. Ko za ga yadda ake rubuta abin nan, bayani akan description, ya nuna ma description, ka shiga ka karanta komai akan abin da kake so ka siya. Ko ka je ka sa ga account number, ka tura kuɗi ta account ɗinka, ya isa ya turo ma abin nan, ya turo ma Remita cewa account ɗinka ka tura kuɗi kuma ya shiga, kuɗinka ya zo. Ka rubuta location, ka rubuta address, a kawo ma abin har ƙofar gida. Waye zai ce wannan mu'amalar ba ta yi ba? Ka gani? Saboda akan mu'amala ta duniya al'aslu fiha al-hil, babu wani dalili da ya haramta ta. Amma ita ibada, a'a, al-man'u. Hajji yana daga cikin abubuwan da ake bautawa Allah. A ina ake yin sa? A Ka'aba. To ba za ka zo ka kirkiri wani hajjin, ka samu wani masallacin wani waliyi ka ce za ka yi hajji a nan ba. Ko? Ga ibadun da Allah ya wajabta mana mu yi su kara da akwai sallah, da akwai zakka, da akwai hajji. To ba za ka kirkiro wata ibada da wata sura ka ce ita ma addini ba ce. Wannan ita ce bid'a. Ko? Zikiri ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a natse, gashi nan yana yi bayan sallah. Ba za ka zo ka buga ƙirji, ka sa lasfika kana la ilaha illallah, kana ta buga ƙirji, ka hana mutane bacci, ka ce wai bautawa Allah. Allah ba ruwansa da wannan. Allah da ya ce a bauta masa gashi nan. Shi yasa ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah, ya yake idan ya zo zai ambaci Allah, kai koyi da shi, ba ka kirkiri naka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an taba da akwai wani hadisi da ya taba zuwa ya ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buga ƙirji.
Ko yana ɗaga sauti yana yin wannan halala da kabbara? Babu. Kaga wannan biɗa ce. Dole kai taqayyudi, dole kai iyakanta kanka da abubuwan da Annabi ya faɗa sau uku idan kana so ka samu rabauta, ko? To dan haka shi yasa aka ce albid'atu hiya al-ihdathu fi din, shine ka kirkiri wani sabon abu ka shiga ka kutsa shi cikin addini ƙarfi da yaji. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi, ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hudubarsa ta ƙarshe me yace? Yace ala fashhadu inni ballaght. Ya faɗa sau uku. Kuma wannan ita ce hudubarsa ta ƙarshe a Hajjatul Wada. Bayan yayi wannan hudubar bai daɗe ba ya rasu. Duk a ciki ya faɗi wannan, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa wa iyyakum wa muhdathatil umur. Sannan a ƙarshe ya ce ala fashhadu inni ballaght. Ko? Shi yasa malamai da suna faɗan falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'umma suke cewa, suka ce ballagar risala wa addal amana wa nasaha al'umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Ya gama. Ko ya karantar, ya bayyana, ya nuna, ya karantar, ya bayyana, ya nuna, ya faɗi duk abin da ya kamata ya faɗa, ya bar mu a cikin haske da annuri na ilimi. Ko? To duk wanda ya ɓata shi ya ga dama. Ko ba haka ba? Shi ya ga dama bai je ya yi bincike ya karanta ba, bai je gaban malamai ya karanta ba, bai san abin da Allah, shi ya ga dama ya zauna da jahilci. Kuma hujja tana ƙaruwa akan wannan zamanin namu. Saboda yanzu abu ɗaya za ka yi kwamfuta kawai za ka buɗe, ka zo ka sa Maktabar Shamila ka buɗe, babu littafin da babu. Sama da littafi 100,000. Ga su nan littattafan mutanen da, ga su nan. Gaba ɗaya littattafan hadisi za ka same su, gabaki ɗaya littattafan lugha za ka same su na mutakaddimi wanda ake ji da su, gabaki ɗaya littattafan fiqhu da fiqhul muqaran da fiqhul maliki da fiqhul hanbali, kowanne za ka samu, za ka karanta usulul madhhab, za ka karanta duk abin da kake buƙata. Littattafan aqida duk ga su nan. Littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya magana akan aqida, littattafan Ibn al-Qayyim, littattafan su Al-Izz bin Abdussalam, manyan malaman aqida da suka yi, duk ga su nan. Kai ne baka ga dama ka je ka karanta ba. Da haka la yazigu anha illa halik, ba wanda zai bata ya kibin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya halaka. Da haka kaga baka da hujjar da zaka zo ka kirkiri sabon abu ka kutsa shi a cikin addini bayan ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, bayan gashi Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, bayan gashi Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, ko bayan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wannan nususin kai watsi da su ka kirkiri wani abu, to kai ma ya kamata ka tuhumi kanka. Dan haka dole ne a tsoraci biɗa. Biɗa ba ta da kyau, kuma kar wanda ya ruɗe ka ya ce da akwai biɗa hasana da gaira hasana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Cewa ake biɗa, al-bid'a lafzun amun yashtamilu ala jami' anwa' al-bid'a. Me ta'rifin umum? Malamai suka ce al'am huwa al-lafzul mustaghraq li jami'i ma yasluhu lahu duf'atan wahidatan bila hasr. To duk wani lafazi da zai shiga ƙarƙashin biɗa zai bada ma'anar biɗa, yana cikin ƙarƙashin biɗa, yana cikin sunar biɗa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi biɗa kawai yayi shiru yace ba ta da kyau. Da haka bai isa ba ka da hakkin da zaka zo ka raba ka ce da akwai biɗa hasana da biɗa sayyi'a. Idan ka samu a cikin magabata wani ya ce da akwai biɗa hasana, ka duba maganarsa, maybe abin da yasa ya amfani da biɗa min al-ishtirakin lafzi, saboda yayi amfani da lafazin biɗa a yaren Larabci. An gane wata maganar yake yi, ba wai abin ne sabo ba, wata sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maybe a lokacinsa al'umma sa su yi la'akari da ita ba, ana nema a batta ta mutu an bar aikata ta, sai aka samu wani bawan Allah ya zo ya aikata ta, sai a ce ya yi ibda, ya kawo abin nan, ya tunatar da mutane wannan sunnar, sai a ce kila ko ita ce ake nufi da bid'atin hasana a al'ummarsa, ba wai al'ummar musulunci ba, ko tunda ba wanda ya riga shi aikata wannan sunna din. An gane? To sai a ce ya yi bid'atin hasana, bi ma'ana kaman a matsayin kirkira yake al'ummarsa, amma asali ba kirkira bane, tunda asali Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi. An gane? To ire-iren wannan kana samu daman, shi yasa ake so ka koyi yaren Larabci. Da akwai abin da ake ce ma dalalatul alfaz. Kowanne lafazi da ma'anarsa, lafazin ya fito kuru-kuru ya bayyana kaza ake nufi, shine abin da ake ce ma annas. Annas al-zahir al-mu'awwal. Al-zahir shine mahtamala wajhan wahidan min al-kalam. Al-mu'awwal mahtamala ihtimalain. Annas mahtamala ihtimalun wahid. Duk yana nan a ta'rif din malaman usulul fiqh. Kowanne lafazi da ma'anarsa da abin da yake dilala da abin da yake nuni. Da haka kai la'akari da dalalatul alfaz, ka fahimci me lafazi yake nufi, kuma ka haskaka shi a yaren Larabci, ka fahimci me ake nufi. Maybe isti'ara akai. An gane? Maybe min qabil al-ishtirak al-lafzi.
Maybe ma majaz ne, ba haƙiƙa ba. An gane? To duk wani yana daga cikin babul lugha, dole ka je ka karance su don ka fahimci wannan, don kar wani abu ya mutum ya kawo wata magana ta sama shubaha. An gane? To don haka biɗa a nisance ta. To mun gama da magana akan hadisi man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda yake magana akan biɗa kai tsaye. Sannan malamai suka ce wannan hadisin ɗaya ne daga cikin manya-manyan hadisi wanda suke ƙa'ida ce, umda ce a cikin addinin Musulunci. Dole addininka ba zai zamanto daidai ba, ya zama addini daidai kuma ingantacce kuma wanda yake ya samu cikakkiyar lafiya, sai idan ka yi la'akari, ka yi aiki da wannan hadisin. An gane? Shi yasa suka ce shi ma umda ne a cikin addinin Musulunci. Sai mu zo ma yustafadu min al-hadith. A gurguje, na ga lokacin wannan yayi, bari mu karanta ma yustafadu min al-hadith. Anna kullu ibadatin fu'ilat ala wajhin manhiyyin anhu fa innaha fasidatun ghairu mu'tabaratun shar'an. Cewa akai kowace ibada in aka yi ta ta wata fuskar da ta kasance an hana a yi ta ta wannan fuskar, to ba ta da amfani, lalacacciya ce. Wannan kuma yana nuni zuwa ga wata ka'ida ta usulul fiqh wanda suke cewa annahyu mujarradu ala alqara'in yadullu ala alfasad. Duk wani hani wanda yake babu wata karina tare da shi wanda take nuna cewa wannan hanin ba karhanci ake nufi da shi ba, to kai tsaye zamu ɗauke shi a matsayin haramun ne. Annahyu mujarradu ala alqara'in yadullu ala at-tahrim, sannan kuma at-tahrim yadullu ala al-fasad. An gane? Shine abin da nake so in faɗa. Annahyu mujarradu ala alqara'in yadullu ala at-tahrim. Duk abin da aka hana, to idan babu karina da ta nuna cewa ba karhanci ake nufi da shi ba, to haramci ake nufi da shi. To haramci kuma duk abin da aka haramta to qat'an fasidi ne, ba shi da amfani. An gane? Shine sai ya ce duk wata ibada da za a yi ta akan wata fuska wacce aka hana a yi ta akan wannan fuskar, to ta zamanto mara amfani. Yawwa, gashi ya ƙara kawo annahi yaqtadi al-fasad. Shine wannan annahi mujarrad al-qara'in yadullu ala at-tahrim wa at-tahrim yaqtadi al-fasad. Yace kullu mu'amalatin naha shari'u anha fa innaha laghiyatun la yu'taddu biha. Yace duk wani abu da shari'a ta hana, ta haramta a yi ta, to batta da amfani, ba za a yi la'akari da ita ba, za a waiwaye ta ba. An gane? Sannan yace yadullu al-hadith ala wujubi mutaba'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli amrin min umuri ad-din. Kaga shi yasa aka ce daga sharuɗan shartani li qabul al-amal sune al-ikhlas wal mutaba'a. Anan mutaba'a take. Duk ibadar da zaka yi dole sai ka yi la'akari da yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta, sai kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce wajibinka ne kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zaɓi bane ba. Daga cikin abubuwan da suke bayyana da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka fassara ta? Ai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me malamai suka fassara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba kai ta wake wake kana faɗa a baki ba, a'a, me aka ce? Ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Ko gashi nan, wa alla yu'bada Allah illa bima shara. To kar ka bauta wa Allah sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, ya dora ka akai. To idan ka kai wannan, kaga ai baka yi bid'a ba. Idan kuma baka yi wannan ba, kai bid'a. To shi yasa aka ce wa Allah yu'bada Allah illa bima shara. Sannan waɗancan abubuwan daga baki ɗaya, wannan wa Allah yu'bada Allah illa bima shara ta ƙarshe ɗin natija ce ta waɗancan abubuwan. Saboda idan kai ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, to ƙarshe zaka isa wannan marhala. Shine cewa ba za ka bauta wa Allah ba sai da abin da ya karantar da kai. Saboda kaga ka masa da'a, ya gaya ma cewa kaza wajibi ne, kaza haramun ne, sai kai masa da'a. Ko ta'atu fi ma amar wajtinahu ma naha anhu wa zajar, da yace ya hana ayi kaza, sai ka ce kai ma ba za ka yi ba, to kaga ka masa biyayya. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskata abin da ya gaya ma. Shi ne kaga wa Allah yu'badu Allah illa bima shara. Daga ƙarshe ba za ka bauta wa Allah ba sai da abin da ya ɗorar da kai, ya shar'anta, ya karantar da kai. Sannan malam ya ce mana yadullu al-hadith ala ahadu shartai qabul al-amal, shine al-ikhlas wa thani al-mutaba'a. Aka ce wannan hadisin yana nuna mana, yana mana nuni zuwa ga sharuɗan karɓan aiki, sune al-ikhlas wal mutaba'a, kamar yadda muka faɗa a wancan hadisin. An gane? To a taƙaice wannan shine hadisi na biyu, mun gama shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya da A gobe in mun zo, muna so mu karasa wannan karatun a gurguje, za mu rage dogon bayani, za mu yi shi a taƙaice don hadisan suna da yawa. Muna fata a ci gaba da irin wannan yanayin na karantarwa ana wannan, saboda na san da akwai amfanuwa, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Za mu yi ƙoƙari mu takaita magana. Allah ya sa Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru kalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shine, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi karanci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shine, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.